Uwar ɗakin ta ta yi mata alƙawarin mutukar ta fito ta bayyana abin da yake tsakaninsu kuma ta ambaci sunanta, to tabbas sai ta ga bayanta.
Su uku ne. Sai wanda ranar da na yunkura ina ihu zan gudu daga gidan, sai ya taimaka min ya fitar da ni a kan mashin.
Mai nake nan wanda suke aikata wani al'amari na masha'a tsakaninta da uwar ɗakinta daga taimako tsawon lokaci da suka shafe suna tare. Wanda wannan al'amari tun da farko ya samo asali na mutuwar da mijinta ya yi, wanda kuma ya bata da juna biyu. Baya ga wannan ne da ta ji haihuwa aka sami mata allura, wanda kuma allurar ta haifar mata da munanan ciwon kafa hagu da dama, wanda likitoci suka tabbatar da cewa tana da cutar daji a jikinta. Baya ga nan ne al'amuran suka ƙara rincaɓewa, aka kuma rasa wanda zai taimaka mata, har ana shirye-shiryen ganin yadda za a yanke kafafun nata saboda lalacewar da ta yi bayan allurar da aka yi mata. Sai dai daga bisani wata mata ta ganta ta ce akwai wata ita ma ƙawarta wacce take taimakawa al'umma, amma fa tana zaune ne a birnin tarayyar Abuja. Ta kuma ɗauki hotonta da bidiyo a cikin waya tare da turawa waccan mata, inda matar ta yi alkawarin lalle za ta taimaka mata a wannan hali da take ciki. Wanda ta yi alkawari a karo na farko kan cewar za ta je ta ganta ta tafi da ita, ba ta samu zuwa ba, wanda daga ƙarshe ta aika direbanta daga Abuja ya je ya ɗauke ta har inda take. Bayan da ya ɗauke ta ne kuma ya kai ta, aka samu nasara aka yi mata magani a birnin tarayyar Abuja, ta kuma samu warkewa lafiya ƙalau, ko da cewar an ɗora ta akan maganin da take sha don ganin tabbatar da lafiyar tata. Daga nan ne kuma waccan uwar ɗaki tata da ta yi mata wancan hidima na ƙoƙarin neman lafiyar ta, ta face mata za ta aure ta. Ta kuma zaro mata sarƙar gwal mai daraja wanda ta kai kimanin sama da miliyan 7 a matsayin sadaki ta mallaka mata. Inda Maryama ta yi tirjiya take amincewa da su yi auren jinsi a tsakaninsu. Daga bisani kuma waccan uwar ɗaki ta sissasa ta tare da bayyana cewar mutukar bata amince ba, to tabbas za ta shigar da ita ƙara kuma sai ta biya ta waɗancan kuɗaɗe da ta kashe mata masu tarin yawa wajen neman lafiyar tata. Haka dai aka yi ta taɓurza a tsakanin juna, daga ƙarshe ta samu shawo kanta. Aka kuma afka wancan al'amari mai girman zunubi, aka ci gaba da aikatawa har tsawon lokaci. Ko da cewar Maryama ta bayyana cewar ba a san ranta ba, domin kuwa da ƙarfi ma take yi mata.
Mun taho a jirgi ne, sai yunkurin za ta koma. A ranar da ta kawo ni, a ranar take ƙoƙarin za su koma saboda washe gari za su tashi za su tafi umara. Dalilin da ya sa kenan na yunkurin tafiya. Tana fita shine ina ihu na ce Eh, ta kawo na aji ni ne a gurin.
Kamar ta kawo ki ajiya kenan?
Dan na ta roƙon ta kan ta bani ma in je in ga yara na in yi azumi a cikin su. Ta hana ni akan cewa ba zan dawo ba idan na tafi. To shine na fito sai ya mata waya ya ce mata gashi nan na fito ina so zan gudu.
Shi waye?
Shi mai gadin gidan da ta kai ni. Shine na fito, shine da na fito yana na fita na ringa dukan gate ɗin da ƙarfi hannu na bibbiyu. Sai waya ya kira ta ya ce wai kana jawo mishi matsala ga abin da nake yi. Na ce sai na fita, sai dai abin da na fita. Sai ta ce wai za ta kira mun police. Na ce ko soja ne na yadda in za ki kashe ni gara in mutu na ci gaba da miki biyayya. Ni ina so zan tafi. Da ta ga da gaske na tara mata mutane, mutane sun tare suna tambayar me yake faruwa. Shine sai ta ce wai ba komai, wai ina da aljanu ne, ina so in tafi gida ne. Ita yar uwata ce, shine ta ki ta rabu da ni. Shine na ce musu ba gaskiya ba ne, ɗauko ni ta yi, kuma ni ban san ina ba ne nan ta kawo ni ta ajiye ni. Shine sai ta ce wai ita zan ma shari. To sai suka haɗa baki da ita da mai gadin akan cewa wai ƙarya nake yi, ƙarya nake yi. Na fita ina tafiya sai ina gudu. Sai ta za fito da kayana sai ta ƙwace ta ce ba inda zan je da shi. To shine sai ina tafiya ina gudu sai wani ya biyo ni ya ɗauke ni a mashin ya ce in gaya mishi gaskiyan abin da yake faruwa. Shine na gaya mishi. Ni dai na batta akan dama za ta koma ta je ta siya abu ne kuma ta wuce airport akan jirgin su zai tashi ƙarfe 4:30.
To amma duka kafin faruwar wannan al'amarin, menene asalin matsalar ki da ta fara kai ki faɗawa wannan yanayi tun farko?
Jinya ce ta kai.
Kafin jinyar, me ya samar da jinyar?
Allura ne, sanadiyan operation da aka mun na aihuwa. Amma allura a cinya na shine.
Kaɗan kenan cikin jawaban Maryama a zantawar mu da ita, wanda akwai cikakkiyar wannan tattaunawa tamu da ita a shafin YouTube mai suna Fahad Kabir Mai Tata. Kazalika za ku ji mu da ƙarashin wannan labari a karo na biyu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.